Ranka daɗe. Wannan shine ɗan uwana a da.
A da kuma?
Ƙwarai ku ranka daɗe.
Mala Audu, a da ka ce fa.
Ƙwarai ku ranka daɗe.
To yanzu kuma fa?
Da kakansa da kakana uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Baba, dama ƴan uwan juna ne mu? Kai kamar shiru, ka sake bakin ka cikin maganar. Ka sake jin bakin ka cikin maganar. Mala Audu, ci gaba da bayanin.
Abin da ya faru kuma shine
Ba Tukur kenan.
Ya Hudu.
Ai bana sai dai mu yi Allah godiya.
Alhamdulillah, wannan shine abin
Ko kuma in ce mu kare wa Allah godiya.
Kullum cikin sa muke.
Kullum a cikin godiya Allah muke.
Gaskiya ne.
Saboda amfanin da aka samu bana, ni har na manta shekarun da aka samu amfani irin bana, shekaru dai an daɗe ba a samu amfani irin wannan shekarar ba.
Allahu akbar kabira.
Ma Tukur.
Na'am.
Wato bara a gona ta waccan buhun gyaɗa abin da samu buhu 80, amma bana na samu ya kai buhu wajen 160.
Subhanallah, subhanallah. To ai baka sani ba. Ka san shekara 30 baya da suka wuce, ban taɓa ganin amfanin gona da suka haɓaka irin wannan shekarar ba. Amma ina fatan ya yi aikin zakka.
Na fitar kuma in Allah ya yarda baɗi inda rai da lafiya, in dai na samu amfani irin wannan, to da ni za a yi aikin haji.
Alhamdulillah.
Sha Allah.
Allahu akbar.
In Allah ya
Yaya, da ba ina ce maka zan yi aure ba?
Eh.
Ta murɗa kambu. Ni ma ina ganin Allah ya yarda zan biyo baya. Muke ta zo.
Ai To ai da ma zancen aure jinka nake kawai, dan na san ba za ta bari ba.
Sai Saudiya. Kuma ka ga gidan nan? Da yake soyar ruwa ce, ba kowace mace take soyar ruwa ba.
To Allah na tuba.
Amma mai ɗaki na ita ta gwanince a wajen wannan soya.
Gyaran shinkafa ke ta yi? To ka in taya ki, dan Allah ki kawo.
Sam, ban yarda da wannan ba. Ke kullum in ki zo sai in kin ga mutum yana aiki, kawo kawo, ba kya gajiya ne?
To ba dole in ce ki kawo ba, dan Allah kawo. Miƙo. Miƙo mana.
Gashi. Ke kan da iska.
To ko ke fa.
Wanki wanke wanke inda ina in kin zo kawo kawo gashi. Sannu da ƙoƙari. Bari in tashi nan ɗora wani abinci. Na ga rana ta yi. Sannu fa, an gode, Allah saka da alheri.
Abokina, gaskiya an yi noma a garin nan sosai wannan shekarar.
To, mutumina, ai ni zan gaya ma. Dan yanzu rumbu iya nan fal da kaya. Alƙur'an.
Yanda kayan gona aka samu amfanin gona mai kyau, ya kamata mu ma a ce an agaza mana mun san me muke ciki.
Kamar ya?
Aure mana kai kuwa.
Ai yanzu dai kawai abin da ya kamata mu yi, kawai dai mu yi auren nan kawai, na ga shi ya fi zama alheri.
Shiga daga ciki ba ai kullum akan niyya muke. Sai dai mu ce Allah ya sa mu dace.
Kaga mu ma kuma samu mu ji daɗin rayuwar mu, mu san cewar a duniyan nan mu ma mun zo ta. Har yanzu ba ƙanana ba ne mu.
Gaskiya ne. Hakan ma in aka yi an yi daidai.
Domin barin kashi a ciki baya maganin yunwa.
Shikenan sai mu yi hakan kawai. Ina ga shine mafita. Ko Awalu?
Ya kamata don Na gaya maka.
Ya kace? Kai ma ka ce wani abu.
Wallahi.
Ramatu? Ayyo Allah.
San da zuwa mana.
Yawwa.
Na lafiya?
Lafiya kalau.
Da ranar nan ka shigo.
Wallahi da ai. Kin sa abin da sa nace ki zo? Wato wata shawara da yake. Ina so gaba ɗaya kaf duk abin da na noma na wannan shekara in tarkata gaba ɗayan sai da su.
Yanzu baka tunanin abin da za a sa mu a gaba a yi ta surutu da mu a ƙauyen nan, ka sai da amfanin gona kuma to me ma za mu ci in ma ba a yi surutu da mu ba.
Su suka noma mun ko ke kika noma mun? Ni ne noma na, ni kuma nace zan sayar. Kuma shawara ce da ma na baki. Kuma kawai daga ba da shawara suke wani tsagalgale, eh to a yi surutun mana.
To ni dai shawara ka kamun kuma gaskiya zan gaya maka ba kuma zan fasa gaya maka gaskiya ba. Gaskiya wannan ba tunani ba ne, ka canza shawara.
Ki ji shawara ta, ko ki ɗauka ko kar ki ɗauka, wannan abin da ya shafe ki ne. Amma ni na riga na yanke shawara ta, ni zan sayar da kayan nan gaba ɗaya kaf. Ai ba ke za ki ci da kanki ba, ni zan ci da ke ko? Kuma ni na san dalilin da ya sa na ce zan sayar da kayayyakin nan.
To yanzu malam Tunda ka kawo min shawara ni ba dama in gaya ma gaskiya.
A gaskiya ce kenan wannan?
Eh.
To, yaushe kika fara kuma haka? Gaskiya? Ke kin ga fitata ma kin ji?
Tsaya mana ɗumaman da ka ce a ɗauko ma.
Ba na so, ba zan ci ba. Ki cinye mana.
Ka yi haƙuri, tsaya ka ji.
Ke idan Allah san. Me zan tsaya?
Yi haƙuri. Allah ya baka haƙuri, ni shawara ce na kawo ma.
Ke maman ma da na sa maman ba na ci.
To ai da maman zan tashi in ɗauko maka malam, tsaya mana ka ji.
Ba na so, ba na so.
To ni dai ba zan fasa gaya ma gaskiya ba. In dai ina cikin gidan nan in ka kawo min shawara dole yana gaya ma gaskiya. Ka zauna in ɗauko ma ɗumaman ka ci kuma ka ce za ka yi fushi ka tafi.
Dan safe nake muke ta neman ka, ina ka je ka shiga ne ka mun je nan mun je nan, yanzu ma haka gidanku za mu je fa.
Wallahi ina gida, baba ne ya sani aiki. Allah sarki, to ya gari?
Kai ka san kun san fa akwai labari yau fa sosai.
Ce ta samu kenan.
A'a sosai ma to wai
Akwai labarin tun a kuna ba
a so nake sai mun haɗu duka yanzu ina Falal yake.
Ya je kasuwa kai ma ka sani.
To kaga Falalu ko me za mu yanzu dole sai da shi yanzu duk ko ma me za a yi ko za a kai gobe ba mu haɗu da shi ba za a yi magana nan ba. Yanzu mu tafi majalisa mu ga ko za mu same shi. Mu je ƙara duba shi.
Yanzu abin da ya kamata ko mu je mu same su.
Mu je mu nemo Falalu duk inda yake yau sai tare da shi za a yi magana.
Tunda dama ai duk fafutukar da muke saboda su muke ko.
To tare ake.
Kaga gaya mana in mun haɗu da shi sai ka ƙara gaya min shi ma.
Gata kafin mu A'a ku bari mana ai mu huɗu muke yin komai ko?
Wai ya kake ci na baka na zuba ne duk dai abin nan dai duk dai ana tare.
Mu je.
Mu je dai kawai ko ba haka ba.
Labari mu je yanzu mu je mu nemo Falalu a majalisa bara dan ka ji shawarar da muka yanke ko aboki?
Gaskiya kun kawo shawara mai kyau. Ni kaina na daɗe ina tunanin haka.
Ni dai gaskiya in dai wannan magana da kuka ka shawara za ta biya mana bukatunmu, ni ban ga bai kyanta ba. Da ai ta abu ɗaya. Kuma ɗunguma mu ranka ya mu tafi gida mu je mu gabatar da bukatunmu.
Kaga kai dai yanzu shawarar da muka yi ba ta yi ma ba?
A'a to
Kai ma kuma ta yi ma?
Haka na ce ma. Abinda kawai nake ta tunani kenan.
Ya ka gani?
A'a
Ya ka gani?
Shawara fa ta yi kyau.
maganar mu gaskiya ne.
Mutumin ya ka gani?
Mu tafi. Amma kuna a ce mu zauna mu ta abu ɗaya mu ta abu ɗaya. Eh?
A ce magana ɗaya.
Wato ta ba kina ji na?
Ina jin ka mai gida.
Wato ni a burina inda nake buƙata. Wato sauran rumbuna na wa'anda ba su cika ba. Da son samu ne hatsi duk gaba ɗaya cika tab da hatsi wallahi tallahi.
Allah mai gida. Kai. Gaskiya mai gida ba ka da rabon Allah. Kuma da buri kake wallahi duk wannan abin da kai duk wannan duk ƙaramin nan babu mai amfani irin naka amma gida mai gida ba ka goda Allah ba. Haba.
To ai duk samun da mutum yayi ai ba zai ki ƙari a gurin Ubangiji ba. Ai Allah shi ce ka roƙe shi kuma duk samun da kai ai ba za ka ki Allah ya ƙara ma ba.
Haka ne.
Saboda haka mu kullum a cikin godiyar Ubangiji muke. Kuma ni in son samu ne lalle lalle in ga cewa na samu hatsi wannan rumbun na gaba ɗaya na cike shi. A ce ni ne jagoran ko kuma shugaban duk wani manomi a duniya ma ba a ƙasar nan ba.
A duniyan nan gaba ɗaya.
Allah wallahi, Allah wallahi.
Duniya ta faɗi take mai gida. Haba mai gida.
To duniyar me a duniya a ciki? Dan adam ne fa.
Ni har ka sa ni dariya. Gaskiya ne Allah ya taimaka Allah ya ba da sa'a.
Ai kullum buƙatar ka ci gaba. Yawwa.
Allah ya taimaka.
Amin amin.
Allah ya shige ma gaba. Allah ya ba da sa'a.
Amin amin.
Ni ma ina son haka mai gida.
Amin amin. A ci gaba da addu'a. Amma insha Allah noman ma da na yi bana to fa abin da nake buri baɗi sai na ninka shi.
To Allah ya sa.
Insha Allah.
Allah ya shige mana gaba. Allah ya ba da sa'a.
Amin da albarka annabi. Amin.
Malam Tukur.
Labaran?
Yau dai ne sa'a kenan na kama ka a hannu.
La ilaha illa yanzu kai ne a ƙofar gidan nawa?
Ina nan mana.
Ayo, amma dai zumuncin yayi karanta ko?
A'a, zumunci bai karanta ba yana nan daren daɗan zuwa na nan biyu. A taƙaice ma kenan. In na zo sai a ce ka tafi gona.
Sau ɗaya.
Saboda na san kai kartau ne, sarkin noma. Wallahi.
Alhamdulillah. Ashe ka samu labari. To bari in gaya maka.
A'a.
Ka san bara waccan zuwa bara baya wuce da dami 50.
Eh. Mm. Mm.
Amma Allah cikin ikonsa. Bana banan nan dami 270 na samu.
Wannan fa ina gaya maka a gero ne kawai.
Mm.
Dawa tana gona har yanzu.
Har yanzu.
Da akwai kuma maiwa. Duk suna nan.
Eh, da wake kuma.
Gujiya da wake suna jira na.
Eh.
Alhamdulillah.
Cewa za ka yi wannan shekarar kai mai gari zai wa rawani na sarkin noma na garin nan.
Ka san dai sai na ƙara aure. Ai wasu da ai.
A ni ba zan mara ma ba. Saboda ni dai ina bayan uwar gida.
Ah.
Ina bayanta, wallahi ina bayanta. Kana da shi baka da shi, ta jure ta daure tana tafiya da kai, amma kuma yanzu rana tsaka dan ka samu abin duniya kace za ka ƙaro mata wata.
Labaran, idan Allah ya baka abu, ka nuna godiyarka ga mahalicci.
Haka ne.
Ya bani amfanin gona bana, za ku ƙara aure. Wannan shine godiyata ga Ubangiji.
To wai shin in kai ka ɗan uwanka ƙanƙamo da kyau, da kyau.
Shi amfanin da na'am. Eh, kuma shi da nake kamar yadda kike gaya min, ai dan uwan nawa ba kirki ne da shi ba.
Yanzu wai shi irin wannan riƙo da yake kalli dai alherin da yake samu, kuma yana da hali, amma ba zai taimaka wa ‘yan uwa ba, ba zai taimaka maƙota ba, ba zai taimaka wa bayan Allah ba, ba ruwansa.
Labaran kenan. Kai kana maganar wannan, kana ganin matarsa lokacin da ya auro ta, yadda madama yarinya amma ta koma tsololo yadda ka san sandan sunuka.
Inna lillahi.
Yadda ka san taɓarya dai, haka ta koma.
Subhanallah, subhanallah,
Ka duba ‘ya'yansa haka suke tafiya gaba ɗaya wando a yage.
subhanallah.
Kuɗi makaranta kuɗin gwamnati, makarantar gwamnati fa yake sa, ya sa yaran nan.
Eh, eh, eh,
Amma kuɗin da za a biya ɗan 200 300 ta gagara, an koro yaran nan suna zaune a gida. To kuma kai magana wannan? Shi wannan shi ya jiyo. To kuma sai ai irin wannan.
subhanallah. Eh, eh,
Allah na tuba. An ba su ajiyar dukiya ne kawai.
haka ne.
Eh.
Kuma watanni abin mamaki, ni dai tun ina yaro na san shi, kuma na san wasu daga cikin mahaifanku, amma ni na rasa in ne gado wannan ɗabi'ar.
Na'am. To.
Saboda ni gidanku ban ga suna da wannan ɗabi'ar ba, iyayenku ba su yi wannan ɗabi'ar ba, kuma ba su yi wannan rowar ba, amma na rasa in ne gano ya samo wannan rowar da yake da ita.
Haba
Duk amfanin da ya samu a yankin nan ba kamar sa, sai dai ya ɗaɗɗaure dammai dammai, sai ya raba damin biyu, ya raba shi biyu, sai ya ɗauko aka don tsabar masifar son kuɗi ya taho da shi gida, sannan ya sake koma.
Eh. Shi ya sa yawanci ɓarayi duk suka riƙa sace wannan hatsin fa da yake gona kafin ya saboda to ka zo ka ɗiba kaɗan, su ma sai su ɗiba su yi gaba. In gaya ma.
Alhamdulillah, ai zakka ce Ubangiji ya fitar, tunda baya yi kuma baya ci, shikenan.
Eh. To. Eh. Aha.
Wallahi ashe ba abun tausayi ba ne, kuma na sai ne gado na al'amari
Kai gaskiya ne. To tsaya da labarin ɗebo maka ko da ɗan dankali ne ka sa.
da ma ka bashi ma.
Ya haba.
To Allah.
Inna?
Na'am Auwalu, abin da nake so da kai, ka kwantar da hankalinka, ka bar mun wannan magana a hannuna. Ni in samu ma'aifinka a tsaye, a nitse in gaya masa komai saboda ka san halin mahaifinka. Juyayyen mutum ne, abu kaɗan sai ya mai da shi rigima, ai ta rigima a cikin gidan nan, ni kuma ba son ta nake ba.
Amma fa inna haƙƙinsa ne, haƙƙina ne a kansa fa saboda Allah ya mun aure ko ba haka ba?
Gaskiya ne, gaskiya ne Auwalu, haka ne, gaskiya ne.
To ya za a ce haka kuma? To,
Amma dai na fi so ka bari a nitse yadda na ce ka bar mun. Ka bar mun magana in same shi in gaya masa a cikin kwanciyar hankali.
inna me yasa ba zai mun auren nan ba ko dai ke ce ba kya so inna?
Ni kuma Auwalu, haba Auwalu, in haifi abin a ciki na kuma ai zan roƙi Allah ya nuna min aurenka.
To inna.
Auwalu yau ko wani ne aka ce magana aurensa ta taso ai na yi ruwa ne tsaki bare kuma abu nawa. Ai roƙon Allah zan.
Amma inna ki duba fa duk sa'o'i na fa baɗin nan fa ake musu aure fa, to ya za a ce ni ba za a yi nawa ba yanzu? Haba inna.
Su ma lokacin su ne ya kai Auwalu. Aure nufi ne na Allah. Idan lokacin su ya zo daidai da naka sai ai maka. Idan kuma bai kai ba sai kaga an riga yin nasu. Saboda haka komai mu danka Ubangiji. Ka bar min a hannuna yanda na ce ni kuma ragowa sai in ƙarasa. Allah dai ya wuce mana gaba.
Amin, ya kamata dai a san abin yi gaskiya inna saboda dai gaskiya auren nan.
Allah ya wuce mana gaba. Allah mai iko. Awali yana Awali kana son aure.
Kai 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 kai. Har ya ishe ka kenan?
Ya ishe ni. Wai maganan nan Haladin da kansa ya zo ya same ki yake miki wannan zancen?
Shi da kansa ya tako har gidan nan. Ba sako ba, babu wanda ya shi da kansa tiryan tiryan tako har gidan nan. Ya faɗa min zancen nan.
To alhamdulillah. Wato na ji daɗi ƙwarai da gaske.
Wallahi. A'a, ai sai godiya.
Saboda kakar bana an samu alkhairi, an samu amfani.
Ƙwarai da gaske. Wallahi.
Saboda haka ni abin ya zo min a daidai.
Ƙwarai da gaske. Alhamdulillah wallahi.
Yanzu ni kisa abin da ke mamaki.
A'a.
Wai yanzu Haladu dama akwai yarinyar da yake so yake nema?
Malam, baka san yarinyar nan ba? Yanda sunan yarinyar ne ba a cikin gidan kai ba ma cikin gidan nan kaɗai ba har waje?
Ye?
Habba. A wannan ɗan nawa ɗan arziki Allah ya mishi farin jini. Wallahi tallahi.
To alhamdulillah na ji daɗi ƙwarai da gaske.
Wallahi ai ranar da dama jiran shi nake kuma gashi Allah ya kawo shi nan kusa kusa wallahi. Kayan farin ciki.
To alhamdulillah.
Wallahi kuwa malam.
Allah sanya alkhairi.
Amin amin.
Kuma shi yaron zan zauna da shi. Ko da yake za mu zauna da shi zan ce.
To shi kenan. To.
Tunda da ke kai zancen to ni kuma za mu zauna da shi mu daddale magana.
To shi. Ba komai malam.
Allah sanya alkhairi.
Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara arziki.
Amin amin. Allah ya nuna mana lokacin.
Amin.
Awwalu, me kace? Yanzu rashin kunya taka da fitsara kuma ta zo gare ni? Ni za ka kalla ka ce wai ai maka aure? Wannan wani irin zamani muka shiga? Aure? To ba za a yi maka ba. An ƙi a yi maka auren. Ka ji ko?
Dan Allah baba ka yi haƙuri kar ka ce haka.
Kai mai shiru fa, zan make ka. Mutumin banza mutumin wafi. Ko kunya ba za ka ji ba ka zo kalle ka ce, eh, ni ai mun aure? Haka ake yi? Mutumin banza mutumin wafi. Ai ban tsammanin rashin kunya ta kai ga wannan tsaurin idan ya kai haka ba.
Ah, Tukur.
Na ce ba zan yi din ba.
Tukur, me haka?
Na? Wai wannan yaron ne wai zuwa fa waje na fa kiri-kiri baya jin kunya ba tsoron Allah wai in masa aure.
To yanzu akan wannan kai tashin hankalin kanka. Me abin wannan abin faɗa alo sai ka sa kanka ciwo kai Awal tashi ka tafi.
A to shikenan ma ka goya masa baya kenan ko? Ba za a yi din ba. Mutumin banza mutumin wafi. An ki maka auren.
To menene abin faɗa akan wannan?
To ba za a yi masa auren ba.
To ka ban magana a hannuna.
To shikenan. To ba za a yi masa ba. Ba zan masa auren ba.
Kaga.
Na ƙi masa ni ba zan yi ba.
Wanda irin mutum ne kai Tukur? Ne ma magana kana haike mun haka.
Awalu, Awalu,
Hmm?
wai yanda muka tsara ku haka ka je kai harkan nan?
Kaga fa yanda muka faɗa abun nan a majalisa muka tsara shi ba abin da na karkace wallahi. Haka nan na je na faɗa abun nan na faɗin je na tsara shi a gida.
Ni tsoro nake ma ko kawai muna zuwa buja-buja ka je musu a galatsi su gane cewa sauran da ƙuruciya ma a kanka.
Ya zan je a galatsi kaga tunda baya son auren nan fa ni fa kawai haƙura zan yi wallahi.
Wai ma ku tsaya ma tukunna ban tare numfashin ku ba, ta yaya aka yi wannan abin ya faru?
La haƙura zan.
A Awali ba za ka haƙura ba. Ba za ka haƙura ba, dole akwai yadda za mu yi, ko ba haka ba?
Me yi abin yi?
Akwai shawara, dole mu ƙara zama mu tattauna mu ga meye mafita, amma aure kan sai ka yi, ba za ka haƙura ba. Ka kwantar da hankalinka, dole za a samu mafita. Ka kwantar da, ko ba haka ba ne ba?
To,
Bai kamata kana sa kanka a cikin damuwa ba.
Yawwa.
Ka kwantar da hankalinka kawai.
Insha Allah ba wani abu da zai faru.
to mutum yanzu kai kana da shawarar da za a ƙara?
Hawa.
Eh, akwai shawara, amma tunda yanzu ana cikin wani jimami za mu ɗan bari mu nutsu sai mun fitar da shawara ta gari, ko ba haka ba?
To shikenan ba damuwa, amma dai abun gaskiya da mamaki.
Yaya?
Tukur.
Na'am.
Wato abin da nake so gane kan maganar yaron nan.
Eh.
Da na zo same ka ne masa faɗa.
Eh.
Wannan ba shi ne hanyar da ya kamata ka biyo masa ba. Shi fa Allah subhanahu wata'ala ya ɗora mana nauyin ƴaƴan nan a kanmu.
Gaskiya ne.
Kuma ya kamata mu sauke musu. Rashin saukewa za su shiga wata hanya wanda za su zo su kangara kuma su ƙarfin mu.
Gaskiya ne.
Amma batun ka sashi a gaba kai masa faɗa bai dace ba. Da a yi zo ma da zancen sai ka zo ka same ni. Mu tattauna da kai mu san menene mafita.
Yaya dama ni ai ba ca ne ba zan yi ba. Amma abin da ya ban haushi ma ka ga nake ta wannan faɗa ta tsaye mu. Ai in ya haƙura ma lokacin da na gama shiri na ne komai da komai ai zan masa magana.
To kama ce ba za ka yi masa ba mana.
A dole ne ai dole ne in masa. Ai shi yasa eh raina ne dama ya ɓaci wallahi shi yasa kawai.
To yanzu dai abin da nake so, dukkanin abin da ya kamata na harkar yaron nan, harkar aure ce ko?
Na'am. Eh.
To shikenan, ni na ɗauki gaba da zan yi da shi ɗan uwansa gaba ɗaya zan haɗa su a bikin su gaba ɗaya.
Madalla madalla.
Zan haɗa su na a yi duk abin da.
Eh, na gode, Allah ƙara arziki, Allah ban zumunci.
Amin, amin, amin.
Na gode yaya. Madalla na gode.
Ka kwantar da hankalinka.
Eh.
Duk wata hayaniya ko kuma yaro ya zo ma da waɗansu maganganu kai ta faman hayaniya bai dace ba.
To.
Zaunar da su ake a gaya a nasihantar da su, amma faɗa ba zai bi da su ba.
Gaskiya ne.
Kuma wannan Allah da ta riga ta wuce.
To na gode.
Insha Allah.
Madalla na gode yaya.
Yawwa, yawwa madalla.
Na gode. Madalla.